Ma'anar da ta kunsa. Ku yi riko da waye annabinku? Shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da abin da annabi ya koyar. To wannan shine haɗin kai. Duk abin da ba wannan ba, ƙarya za a yi. Yanzu haɗuwar wannan mujrimin musussuka, kun san musussuka mujrimi ne, da arna wannan wa atasimu bi hablillahi ne. A kaga nan igiya biyu ce, da igiyar masu cewa Allah uku ne. Kun ga an saba wannan hadisin kenan. Shi yasa su musussuka ba za su taɓa yadda da hadisin manzo Allah ba. Yanzu kaga wannan hadisin me yace? Allah ya yarje muku abu uku, ya kyamatar muku abu uku. Daga cikin abin da ya yarda shine fayarda lakum an ta'buduhu, ya yarda ku yi me? Ku bauta masa shi kadai, wala tushriku bihi shay'an, kuma kar ku ga mu bi hablillahi jami'an, gaba ɗayan ku ku haɗa akan Qur'ani da me? Da koyarwarsa da kuma sunnar manzon Allah. Wala tafarraqu, kar ku rabu akan haka. To yanzu da wasu rubabbu a cikin Ƙadiriya, da wasu rubabbu a cikin Tijjaniya, mujrimai a cikin Tijjaniya, mujrimai a cikin Ƙadiriya, sun haɗu da musussuka, sun tafi ƙungiyar kan ɗin da ta daɗe tana cutar da musulmai, tana cutar da addinin musulunci. Ko a kwanakin baya kaɗan sai da ta yi magana da ta cutar da addinin musulunci da maganarta. Yau su musussuka ya gayyaci waɗannan rababbun malamai, ko ka ce jahilai, sun je sun zauna a guri guda, wai ana tattaunawa wai dan a haɗa kai. To wai sun ce kuma taron Muhammadawa. Ku 'yan Tijjaniya, su ma ƙungiyar kan ɗin Muhammadawa ne? San zuciya rana tsaka ɓaro-ɓaro, mujirmai, fasikai, maƙiya addinin Allah. Wani wawa ba ƙauye ya zo ya dinga janku yana jagoranta ku akan ɓata da sakarci. Mutumin da ya ce in ba ɓata ba, mutumin da ya ce bola ita ce Sahih Bukhari, bola ita ce Sahih Muslim, bola shine Muslim na Imam Ahmad, bola shi haka fa yake faɗa fa, tsinan ne la'anan ne. Kuma wanda ya ce dukkanin rayuwar annabi bola ce, kuma shine abin da za a haɗa kafa da shi ko a haɗa kai da shi ana rayuwa, in ban da munafunci. Wannan fa su kawai damuwarsu yaya Allah ya ɗaukaka ahlus sunna suke bayanin sunnan manzo Allah. Nan ba shine kawai tashin hankalin fa, inda zaka san mutanen nan sakarkaru ne. Ka rasa yaushe mutane suka kwankwaɗi gidadanci da jahilci ya musu katutu a cikin zukata. Yaushe a wani dalili ma ina ga wani ɗan ɗariƙa, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce 95% fa mun haɗu da 'yan ahalus sunnan nan, ƙila inda muke da saɓani da su bai fi 50% ba. Ya ce amma yaushe wanda ya ce bai yadda kwata-kwata da Bukari da Muslim ba shine kuma wanda za a zo a haɗa kai da shi? Masu da'awar Ƙur'ani zalla, shi ba kwata-kwata ne bai yadda a gurinsa ba, annabi kurma ne, bai taɓa magana ba a gurinsa ba. Kawai in ya buɗe baki sai dai karanta Ƙur'ani, daga nan sai ja bakinsa ya shiru har ya koma ga Allah, bai taɓa tafsirin Alƙur'anin ba. Kuma wa'annan gashi Donald Trump ya ruga ya faɗa, ya fara sako harsashai, inda zaka gane cewa Yahudi ne da Nasara kadai wallahi suka kunno wa Najeriya da musulman Najeriya wuta. Sai suka ɗauki wanda yake da awar musuluncin jabu na ƙarya, ne musussuka, dan arne ne ba musulmi bane ba, suke amfani da shi irin yanda aka yi amfani da wasu aka cutar da musulmi, wasu wawaye daga cikin musulmi. To shine yanzu aka ɗauko wannan tsarin ake amfani da musussuka. Wallahi wallahi ba abin da hakan yake nufi sai a cutar da musulmai, kuma musamman masu aƙidar sunna. Kuma ƙarya kuke yi, munafukan Allah. Haka za ku ƙyale sunnan manzon Allah sai ta ci kasuwa. Wani jaki saboda yana cewa wai ritaya dole. Ka ji jaki, to uban wa za ka yi ritaya? To an gaya ma aikin ita sunnar manzon Allah ofishin gwamnati ne? Ko aikin gwamnati ne da za a ce akwai ranar da aka gama yin sa? Ai lafazin ka na cewa ritaya dole ya ƙara tabbatar da ka raina sunnar annabi. To ka sani ita ko sunnar annabi daga shekara 1400 har yau ake aiki da ita. Kai da ita ka ga wanda zai wa ritaya. Wallahi muna nan ranar da aka binne ka matsiyaci a kabari ake turmuɗa maka ƙasa, a ranar ma wani zai ce haddasana wani, haddasana wani, ƙala ƙala rasulullah. Tabbas wannan sai ya faru. Waye kai?
Isa kai wa sunnar Annabi ritaya? Waye kai ka dinga kuma alfahari? In ma aiki kake mai kyau da alfahari, ritaya dole kai wa mawa ritaya. Qur'anin da ka jahilce shi tun daga farko zuwa ƙarshe. Jama'a dai kun ji manzo Allah ya ce wa yakrahu lakum thalathan fayarda lakum an ta'buduhu, ya yarda ku bauta wa masa me shi kadai, wala tushriku bihi shay'a. Hadisin Annabi ya ce kar a hada Allah da kowa wajen bauta. Wa an ta'tasimu bi hablillahi me jami'an wala tafarraqu, kar ku rabu, ku riko da igiyar Allah, shine la ilaha illallah, da aikin da la ilaha illallah ta kunsa. Wa yakrahu lakum, an kuma kyamatar muku, an haramta muku ƙila wa ƙal, an ce ya ce, ji da jiyarwa haramun ne a addinin Musulunci. Wa kasrata su'ali yana da fassara guda biyu: da yawan roƙo na mutane ko kuma tambayar da ba ta da amfani a cikin addini. Duk malamai sun yi taujihin wannan ma'anonin guda biyu. Ina ba ta fahimci wannan. Maula da bara ba addinin Musulunci ba ne ba. Bai kuma dace ga malami ya zama ɗan bambaɗanci ko mai bara da roƙo da karyar da fuskarsa da bullansa a gaban mutane ba. Malami mai izza ne, malami mai mutunci ne. Ina ba ta fahimci wannan. Idan mun ɗauki ma'ana ta fuskar mai shine roƙon mutane. Idan mun ɗauka ta ma'ana ta biyu shine mai yawan yin tambayar da ba ta da ilimi, ba ta da amfani. Amma in mai amfani ce, Allah ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Za ku iya tambayar ma'abota ilimi idan me ba ku sani ba. Allah ka samu dace. Wa ida'atil mal, da tozartar da me dukiya, da tozartar da me dukiya, ma'ana kashe ta ta hanya mara kyau, ko neman ta an neme ta a je a yi saban Allah da ita, ko a yi almubazzaranci da ita, shine Allah ya hana. Wala tubazziru tabdhira innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Allah ya kare mu ya tsare mu. Wa an Warradin katib Mughirah ibn Shu'bah qala amla alayya al-Mughirah fi kitabin ila Muawiyah radiyallahu anhu. Mai rubutu na Mugira shi ake cewa Warrad, shi yake masa rubuce-rubuce. Ya ce amla alayyal Mugiratu, Mugira ya yi min imla'i fi kitabin, a wani littafi, ila Mu'awiyata, da zan kai wa Mu'awiya radiyallahu an, Allah ya kara masa yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana yaqulu fi duburi kulli salatin maktuba, manzon Allah yana faɗa a ƙarshen kowace sallah ta wajibi, shine fi duburi kulli salatin wacce kenan maktuba, duk sallah ta wajibi a ƙarshe Annabi yana faɗar wannan zikirin: la ilaha illallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Ina ba ta binci wannan. La ilaha illallah, ko babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai kwal, wahdahu, tal yake, bai da abokin tarayya, la sharika lahu, baya da aboki a cikin annabawa, la sharika lahu, baya da mata da suke musharaka. To mattakhadha mai sahibatan wala walada, Allah baya da ɗa, bai da mata, ballantana ya rikida. La sharika lahu, bai da wa, bai da ƙani, bai da kini, bai da sa'a. Allah shi kaɗai ne. Ina ba ta fahimci wannan. Jallin jal yake subhanahu wa ta'ala. Wa qalu ittakhadha Allahu mi walada, sai ce mi subhana, bal lahu ma fis samawati wal ard kullun lahu qanitun, badi'us samawati wal ard wa idha qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah haka yake. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Haka Allah yake.